Amma dai ban ga laifinka ba, domin akwai rashin fahimta matuƙa da gaske akan halin da ake ciki, wanda ya kamata a ce mu ɗan ɗauki lokaci mu yi ƙarin bayani akan wannan abu. Na farko dai ya kamata a sani cewa Nijar da Najeriya dukkanmu ‘yan uwa ne, muna da daɗaɗɗiyar alaƙa. Yawancin mu mutanen Najeriya, musamman mu mutanen arewacin Najeriya, da yawan mu in za a yanka muna da jinin Nijar a jikinmu. Misali kamar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya faɗa da kansa ya ce har yanzu yana da ‘yan uwa a Nijar. Akwai mutanen mu da yawa da suke haka. Akwai don haka to idan abin da ya taɓa Hassan, kamar yadda wani mawaƙin Nijar yake faɗa, ya taɓa Hussaini. Dan saboda kusan mu tagwaitaka, akwai wannan tagwaitaka. Al'ummomin mu da yawa, wataƙila ma wasu da suke saurare na, suna kan iyakokin nan waɗanda iyaka ce kawai ta baki. Misali in ka je wurare kamar Kwangwalam ko Maigatari ma, za ka ga cewa ba za ma ka gane Nijar da Najeriya ba. Sannan ranar kasuwa da mutumin Nijar da mutumin Najeriya babu bambanci, duk za a zo a ci kasuwa ɗaya a koma. Haka nan a wasu sassa na kamar jihar Yobe da sauransu, da su Sokoto da sauransu. To don haka babu yanda za a yi a ce Najeriya za ta ɗauki wani mataki da zai ƙuntata ko kuma ya kawo tsamin alaƙa tsakanin waɗannan al'ummomi. Abin da yake faruwa shine juyin mulki, ko in ce ana zaune ƙalau, ana zaman lafiya, kawai rana katsam 26 ga watan da ya gabata, ranar Laraba, kawai sai ji aka yi cewa ai ga sojoji can sun je sun kewaye fadar shugaban ƙasa a Nijar. Na farko dai ya kamata a sani Muhammad Bazoum ɗin nan namu ne, shi ma namu ne, ɗan uwa ne, kuma ya yi takara, ya shiga zaɓe, ya ci zaɓe. Da ya ci zaɓen nan kuma a tarihin Nijar an kwana biyu ba a samu shugaba mai kwatantawa ba wajen gudanar da gwamnati yadda ya kamata. Domin an samu canje-canje a Nijar, ko matsalar tsaro da ya zo ya gada ya ƙoƙarin kawo sauƙi sosai da taimakon Ubangiji. Tattalin arzikin Nijar ya canza da sauran abubuwa, amma kawai saboda raɗin kan wasu tsiraru waɗanda saboda suna da bindiga, suna da iko, suna ganin za su iya abin da suka ga dama, suka zo rana tsaka suka tumɓuke shi. Wannan tumɓukewar, na san mutanen mu da yawa suna tunanin cewa to ai ina ruwan mu, ai tsakanin su ce, ai mu ba a Najeriya ba ne, ina ruwan mu da za mu shiga batun Nijar. A'a, muna da ruwa da tsaki na ɗaya ko da a Najeriyance. Sannan kuma wannan abu ba ma wai Najeriya da Nijar ba ne, magana ce ta ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS, wadda ita wannan ƙungiya, ita kanta ƙasar Nijar ta samu hannu akan zamanta cikin wannan ƙungiya na ɗaya. Na biyu, ta sa hannu akan ƙuduri ko kuma doka ta wannan ƙungiya ta cewa haramun ne karɓar mulki da ƙarfin tuwo, wanda ita kanta ƙasar Nijar da ita an sha shiga tsakani domin kawo ƙarshen irin wannan hali da ake yanzu ƙasar ta faɗa. Misali, a wasu ƙasashe, Nijar, shi kansa wannan shugaban da ya karɓi mulkin yanzu na sojan a Nijar, shi da kansa ya je a Ivory Coast, Cote d'Ivoire, ya yi irin wannan aiki na ƙoƙarin dawo da mulki hannun farar hula a wannan ƙasa. An yi a ƙasashe irin su Liberia, an yi a Sierra Leone, an yi a Gambia misali, duka kuma da amincewa da sa hannun ita kanta ƙasar Nijar. To yanzu ya ilahi, me zai faru a ce ana ji ana gani a zo a irin wannan kama karya, amma sai a ce a'a ai shiru, a'a ai ba ruwanmu. Saboda me? Saboda an zo an kawo farfaganda mana cewa a'a ai ana son a yaƙi musulmi, a'a ana son a raba kanmu da Nijar. Wannan ba haka ba ne ba, babu wanda yake son raba kai. Wannan ƙoƙari da ake ta yi na fafutukar dawo da mulki hannun farar hula a Nijar yana da muhimmanci. Bari in baka ɗaya bayan ɗaya. Na farko shine muna gudun rikicin da zai jefa yankinmu ɗin nan gaba ɗaya cikin matsala. A yanzu misali an yi juyin mulki a Mali, da aka ƙi yadda a koma hannun mulkin farar hula ɗin, yanzu ƙasar Mali ta zama kamar wata yanda misali a nan inda mutanen mu za su fi ganewa, ta zama Somaliya. Wani nan yana mulkin nan ɗan shiyar kaɗan, wata shiya can wani ne yake mulki, nan 'yan ta'adda suna nan, nan 'yan bindiga suna nan. Haka nan ƙasar Burkina Faso. Na tuna cewa a lokacin Maulidi na bara akwai 'yan mutanen mu na nan mabiya ɗariƙar Tijjaniya za su je Maulidi, haka aka 'yan ta'adda suka harbe su a cikin daji a Burkina Faso. Saboda me? Saboda ƙasar ta lalace tun da sojoji suka karɓe ta. Sannan Idan ba wai inda abun a ƙasar ma zai tsaya kaɗai, da wataƙila sai a ce da sauƙi. Yawanci irin wannan, kamar misalin da mutane za mu fahimta shine, idan gidan maƙocinka ya kama da wuta, kun haɗa katanga da shi, idan baka taimaka ka yi ƙoƙari wutan nan ta mutu ba, kana nan harshen wutan nan zai faɗo ya laso gidanka, wutar ta ci gaba. To shine irin abin da ake tsoro, ba wai ma muna tsoron wai ko a juyin mulki a Najeriya ba ne, a'a. Idan yanzu 'yan ta'adda suka samu ƙwarin gwiwa, suka ƙara ƙarfi a Nijar, wanda dama akwai su, ba wai babu su ba ne, za su riƙa kwararowa waɗannan duk al'ummomin namu da yanzu suke kukan kamar suna ganin kamar gwamnati bata yi daidai ba da ta shigo da ta yi ƙoƙarin a dawo da mulki hannun farar hula da kuma dawo da doka da oda a Nijar. Su sun fi kowa galabaita saboda su ne a kusa da kan iyakokin nan.
To amma babu mai ja ga matakin ko ƙoƙarin ECOWAS ko Najeriya wajen dawo da mulkin jamhuriyar Nijar da hannun farar hula. Magana shine amfani da ƙarfin bindiga ko makami. Ana ganin akwai hanyoyi da dama.
To ina
Diflomasiyya kamar yadda aka fara gani, to amma sai ake jin kalamai sun yi tsauri, sun yi zafi da su shugabannin soji na wannan ƙasa.
To, ina zuwa dama kan wannan bayanin. Ƙoƙarin da ake ta yi ɗin nan fa da ake cewa yaƙi yaƙi, wannan magana ce kawai ta gari. Maganan nan ita ce kowa babu wanda yake son yaƙi. Mutane ba su san yaƙi ba ne ba. Duka wannan akwai abin da ake kira rashin sani da kuma farfaganda da kuma juya zance. Abin da mu a aikin jarida muke kira fake news, labarin ƙarya da kuma na wanda an juya an jirkita shi. Amma maganar gaskiyar ita ce, na ɗaya dai babu wanda yake son yaƙi, saboda komin ƙarfin ƙasa, yaƙi kamar kokawa ce da ake cewa ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare. Saboda kana ganin kamar kai kana da ƙarfi, sai ka ga wanda ba shi da ƙarfin ya zo ya rinjaye ka. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma wa'annan har dama ai magana ce ta diplomasiya, domin ƙungiya kamar yadda na ce maka, ƙungiyar ECOWAS ai ƙungiya ce wadda ta haɗa dukkanin shugabannin ƙasashen Afirka ta Yamma. Sannan shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, muka dawo shi kansa, duk da cewa shi ne shugaban wannan ƙungiya ta ECOWAS, a nashi ra'ayin shi ne abu diplomasiya, abu laluma a warware wannan matsala. Wannan ta sa ma ana yin juyin mulkin nan, shugaban ƙasa kusan a ƙasa da awa 24 ya tashi mutane suka tafi Nijar, wanda a cikin sirri, saboda wannan yawanci irin wannan abu in ya faru ba abu ne da za ka yi riƙa surutu a kai, abu ne wanda yake da sarƙaƙiya. Don haka ya tura mutane cikin sirri waɗanda yake ganin cewa suna da kima a wajen waɗannan mutane. Amma da me ya faru da suka je, waɗannan sojoji na Nijar sai suka sa ƙafa suka shure wannan ƙoƙari na ko kuma wannan kira da aka je musu da shi na cewa su bar wannan magana ta ƙoƙarin hamɓarar da gwamnatin Muhammad Bazoum a wannan lokaci. Duk da haka, bayan wannan tawaga ta farko ta dawo, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bai yi zuciya ba, bai yi fushi ba, bai kuma ce a ɗauki sojoji su tafi su je su kori mutanen nan ba, ko kuma a tura jiragen yaƙi na Najeriya wanda duk muna da su za a iya yi. Sai ya ƙara tashin wani jakada ɗin. A wannan lokaci na karo na biyu, shugaban ƙasar Chadi, Muhammad Idris Deby, ya neme shi cewa ka zo, duk da kai ba ɗan ECOWAS ba ne ba, amma muna ganin cewa waɗannan sojoji ne ‘yan uwanka, kuma akwai alamun akwai alaƙa. Ka je ka same su ka musu magana cewa mu fa ba za mu yarda da wannan juyin mulki ba, don haka su san yadda za a yi a zo a sulhunta su tafi su koma bariki. Amma shi ma Muhammad Deby daga Abuja ranar Lahadi da aka yi taron ƙungiyar ECOWAS 3 ga wata, ya tattara ya tafi Nijar. Me zai faru? Ba su saurare shi ba. Haka ya bar Nijar ya koma can N'Djamena, ya ci gaba da tuntuɓar su, babu wata nasara. Haka nan ya kira Abuja ya ce to shi fa abin nan ya gagare shi. Na uku, duk da haka sai aka tashi tawaga ta ECOWAS, wanda ni ganau ne ba jiyau ba. Shi shugaban tawagar shi ne tsohon shugaban ƙasa Janar Abdulsalami Abubakar, wanda tsoho ne, dattijo ne, Ko albarkacin tsufan shi ana tsammanin cewa ya cancanci a bashi girma. Tare kuma da mai alfarma Sarkin Musulmi, wanda shugaba ne da daular Sokoto kowa ya san muhimmancinta, ya san girmanta, ba a Najeriya kaɗai ba, a Afirka ta Yamma. Amma suka jagoranci wannan tawaga, amma da aka je Niamey, waɗannan mutane ko ta filin jirgin sama ba su bar wannan tawagar ta bari ba balle ta abun nan. Sai aka turo wasu ƙananan sojoji aka ce ai da su za a tattauna. To duk wannan abun fa hanya ce ta diflomasiyya wanda shi shugaban ƙasa da kuma ƙungiyar ECOWAS suka yi ƙoƙarin abi. To mutane saboda wataƙila wasu ba su san me yake faruwa ba, sai ake ganin kamar wai ana maganar yaƙi. Ai inda mutum wanda yake son yaƙi ba zai tura jakadu na neman sulhu har kashi uku ba.
Ai an ji an ce an tanadi waɗansu sojoji waɗanda ake ganin shirin ko ta kwana ne idan al'amura sun gagara za su iya kai wa ƙasa jamhuriyar Nijar.
Sannan
Wannan ba shirin yaƙi ba ne?
To ai na farko kamar yadda na ce maka, waɗannan mutane su fa masu laifi ne, saboda ba yanda za a yi mutum ya sha wahala, ya kashe kuɗinsa, ya gwagwarmaya, ya samu shugabanci ta hanyar zaɓe, ku zo ku kore shi. Duk wata doka ta duniya ta ɗauki juyin mulki a matsayin babban laifi. Don haka su masu laifi ne, kuma ya zamana cewa wai ana so ma ku zo a tattauna da ku, ku kuke ƙi. To don haka a wani lokacin dole sai an tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Kuma wani abin da nake so mutanen masu saurare su fahimta shine ba yaƙi ba ne ake so a yi da Nijar. A'a, ƙoƙari ne na koran masu juyin mulki. Kuma ko da ta kai ga yin amfani da ƙarfin da ake faɗa, ba wai za a je a fara jefa bom ba ne a garuruwa a Nijar.
Dinga tashi.
A'a, magana ce ta a kai farmaki kan su mazaunan waɗannan sojoji da suka karɓi mulki ba bisa ƙa'ida ba.
Sansanin su.
Wato fadar gwamnati za a kaiwa.
Eh, duk da inda ake ganin cewa idan an kai hari za a iya samun galaba a kansu ko a kore su, shine inda kawai za a yi. Saboda abin da ake buƙata kawai a kore su su bar kaka gida da suka yi inda suka zo suka shiga gidan da ba nasu ba. To wannan shine kawai.
Ina ga Malam Abdulaziz Abdulaziz, wannan kenan na tabbata duk mai sauraro ya ji yadda ta wakana kuma ya ji yadda inda aka dosa a wannan Eh,
Eh, kafin mu je tambaya ta gaba da Salamatu, bari in ɗan ƙara bayani akan wannan abu.
to
Kin ga a yanzu haka duk da waɗannan abubuwan kamar da na ce wa'incan tawaga guda uku da suka je ba a samu nasara ba.
ba a samu nasara ba.
A yanzu haka akwai sarkin Kano na 14 Muhammadu Sanusi na biyu, wanda shi ma ya zo ya ce yana son ya je ya gwada tashi dabarar. Kuma duk da ba gwamnati ta sa shi ba, aka ce bismillah ya tafi. A cikin waɗannan kwanakin kuma ƙungiyar malamai sun je Nijar ɗin nan, wanda sun zo wajen shugaban ƙasa ranar Alhamis suka nemi amincewarsu cewa suna son su je ƙasar Nijar ɗin nan in an ga ba damuwa su ma su je su gwada tasu. Kuma sun je. Duk ƙoƙarin da ake yi shine a samu maslaha, a samu sulhu. Abin da muke kira shine al'umma su taya mu da addu'a. Ba ma son abin nan ya kai ga yaƙi, ba ma son abin nan ya kai ga tashin hankali. Mun fi son a samu maslaha a warware abin nan cikin ruwan sanyi.
To Allah ya warware mana.
Amma a wannan gaba, Hajiya Salamatu, ka san Malam Abdulaziz, kai yanzu da yawun shugaban ƙasa kake magana.
To.
In kai magana za a ce Tinubu ya magana kai tsaye. Za mu iya magana mu ce Tinubu ya ce ba yaƙi yake da buƙata ba, maslaha yake da buƙata ga ƙasar Nijar a yanzu.
A wannan tabbas haka yake. Wannan duk magana, wannan maganar da na yi da yawun shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ba shi da niyyar kai wa Nijar hari, ba shi da niyyar yin wani abun da zai kawo zubar da jinin kowane mutum ko da a Najeriya ko a Nijar, ba shi da niyyar ƙuntatawa kowane mutum.
Da yawun shi.
A don haka ne kamar yadda na faɗa ya sa yake ta tura tawaga bayan tawaga domin dai a samu wata maslaha, a samu ƙofar da za a warware wannan matsalar ba tare da ko harsashi ɗaya an harba ba.
Yanzu al'ummar da ke zaune a kan iyakoki na Najeriya da Nijar hankalin sai kwanta kenan.
Hankalinsu ya kwanta kuma insha Allah wannan halin matsi da suka shiga sakamakon sanya mun sani kamar misali a manyan garuruwan mu kamar nan Kano, a 'yan kasuwa sun shiga wani hali su da kansu saboda an saba cinikayya tsakanin su da 'yan uwansu daga jamhuriyar Nijar. Su taya mu addu'a in Allah ya yarda kwanan nan za a samu maslahar mu, shine burin mu. Ba mu san su wa'ancan sojoji da masu mara musu baya me suke tunani ba, me nufin su da mu ba, amma mu dai a nufin mu shine a samu a warware wannan matsalar a cikin gaggawa domin kasuwanci ya ci gaba da gudana yadda yake, sannan kuma al'umma su ci gaba da alaƙoƙinsu kuma hankalin kowa ya kwanta.
Malam Abdulaziz, idan muka duba za mu tafi kan batun ministoci. Afta fari shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu daga afta fari ya yi saurin yin mukamai. Tun daga nan aka dinga cewa a wannan gwamnati Juma'a da za ta yi kyau, Laraba ta fara kyau. A tun daga afta fari ya fara ƙunshin mukamai na masu taimaka kafafen yaɗa labarai, abubuwa sun tafi afta fari. Sai kuma batun jan ministoci sai gashi an ja ƙafa. Ana ganin ma su ne za a fara da wuri, an tafi an cimma wa'adin da ake ɗauka ma. Kuma ka ga yadda jan ƙafar ta kai, har ta kai wasu ana nan ana ya take niyya za a yi ba za a yi ba da makamantansu.
To ai yanzu
Ya ƙunshin ministoci suke majalisar dattawa Bola Ahmed Tinubu?
To na farko dai kamar yadda kika.